Kamar yadda mutane da yawa suka sani, sunana Ahmad, ina ɗaya daga cikin ciyaman ɗin wannan tafiya. Abin da zai baka mamaki ko abin da zai ko in ce abin da zai baka mamaki shine wannan tafiya da kuke gani, na tabbata akwai mutane da yawa da su mamaki ba su
Ba gabun mic ɗin ba a hannunsa ba. Ai zai yi. Wannan ne ai shine wannan maya ne gabun mic na, ai zai sarrafa komai.
Yana ɗauka.
Kuma abokin sana'arsa.
Kuma in ɗauka.
Kamar da kuka spending shekara 2 kuna jira, ni ma shekara ta 2 ina jiran album ɗin abokina, masoyina, kuma wanda nake ina yin cewa shi ne mawaƙin da Mun fi son waƙoƙin shi da kuma a wani mawaƙi a duniyar nan, ba Najeriya kaɗai ba.
Ya kamata.
So Nura ba wai mawaƙi ba ne kaɗai, Nura malami ne. Ku ba za ku sani ba. Mana ku kun ga masu sauraron waƙa ne, mu kuma mawaƙa ne. Mu mawaƙa ne. Ya ake
Wannan
Tsakanin da Allah akwai wani waƙa Nura ba mutum ba ne.
Wanda a yanzu ya kafu kuma Iya yiwuwa
Nura ba mutum ba ne. Ko da hasada, ko da adawa,
kuma ba lallai a ƙara kafa
ya iya, ya sani, ya
Mutane suna ji ana cewa ana son wani, ana son wani, ana son wani. Ni ma da ido na ban taɓa gani ba wanda aka yi wa abin da kuka yi min a yanzu.
Abin da kuka ji baya wanda
Don haka wannan dalilin yasa duk abin da zan faɗa da baki
ba wai sa'a ba ce. Akwai mawaƙan da mu mun san sa'a ce.
Sai dai kawai zan yi ƙoƙari, zan yi zan ƙara Zan ƙara yin amfani da wannan ƙwarin gwiwar domin in samu in ci gaba da karanta muku da yardar Ubangiji.
Idan suka yi akwai Akwai kuma waɗanda baiwa ce. Idan kuma Allah ya ba shi ba wanda
Kamar yadda
Abin Nura ba sa'a ba ce, baiwa ce da Allah ya ba shi. Wanda kuma ba wanda ya ko wanda ya
ban samu dama ya yi muku waƙa ba kuma kuka kasa gajiya.
Yayin ni na sani yau su zan saka wallahi.
Kuka fi gamsuwa da wasu cewa ok, idan ban yi ba sun haƙura. Da yawa ina samun wannan ƙorafe-ƙorafen. Zuwa yanzu duk wanda yake da alaƙa da ni ta abotaka ko ta ƴan uwa ko ta soyayya, ba wanda hankalinsa ya kwanta daga ni har ku akan album ɗina, babu. Har ta kai ga ni kaina wallahi fargabar da nake shiga game da album ɗin nan ta tsaya min a wuya, kuma na ƙagu na matsu da in samu in sako su domin in sama wa kaina sukuni kuma in sama muku farin ciki da yardar Ubangiji. Da yawa wasu ba su san dalili ko me yasa na ƙi yin album ba, amma wannan yana daga cikin tsari na wanda a cikin tafiya ta a rubuce yake. Na tsara haka za a zo lokacin da zan zo ta in
Ba yi ba, ba za a yi ba.
Kuma an zo Allah ya nufe ni da na cika. Kuma cikin
Justin Bieber na Hausa. Ka mutu followers ɗinka suna ƙaruwa a Insta. Ka mutu waƙoƙinka suna zama sababbi.
Da in tsaya ba, wasu daga ciki sun san cewa ni bana da su tun lokacin da na ce zan tsaya. Wani ba su hujjoji cewa su yi haƙuri, amma duk da haka bai sa sun haƙura ba. Don haka ni ma ba zan haƙuran ba, ba kuma zan tsaya ba insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama in bayyana abin da na ɓoye kafin zuwa yau.
Abin da yake da akwai shine ba na ranar sakin album ba, ma'ana sunayen albums ɗin da kuka daɗe kuna jira ku sani daga gare ni. Na farko, album ɗin sunan shi Ni da Ku. Sunansa Ni da Ku. Eh, insha Allah. Na biyu kuma sunansa Lokaci. Da yardar Ubangiji. Yawwa, da wannan zan yi amfani ba don komai ba, yadda kuka zo ina da buƙatar ku tafi da ƙwarin gwiwa da kuma farin ciki da tabbacin cewa in dai da rai za a yi wannan abin, kuma insha Allah cikin wannan wata na February za a samu a sako muku albums insha Allah. Na gode, na gode sosai, ina alfahari da ku. Allah ya bar mu tare. To mana gurbara ya kuma wuta. Abu na gaba shi ne za mu miƙa abin wannan magana ga wannan Amir zai rufe mana taro da addu'a. Malam Amir, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.